Wa ma kana qawluhum illa an qalu rabbana ighfir lana dhunubana wa israfana fi amrina wa thabbit aqdamana wansurna alal qaumil kafirin. Aya ta 147 a Ali Imrana. Jiya mun yi karatu akan aya ta 146 da Allah ta'ala yake cewa wa ka'ayyin min nabiyyin qatala ma'ahu ribbiyuna kathirun fama wahanu lima asabahum fi sabilillah wama da'ufu wama stakanu wallahu yuhibbus sabirin. A karatu na jiya Allah ta'ala ya bayyana mana siffarsa cewa idan ya turo annabawa yakan turo su da mataimaka. Annabi Musa ya zo da mataimakansa da suka taimake shi, qaumuhu. Annabi Isa ya zo da hawariyun. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya zo da as-sahaba radiyallahu anhum, da Allah ta'ala ya bayyana mana siffofinsu a ayoyi da dama. Misali, min babil misal, ayar da arama ji ya kawo, Muhammadun Rasulullah wallazina ma'ahu ashidda'u alal kuffari ruhama'u bainahum, aya ta ƙarshe a Suratul Fath, aya ta 29. Ko kuma alladhina yattabi'una ar-rasula an-nabiyya al-ummiyya alladhi yajidunahu maktuban indahum fit tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'rufi wa yanhahum 'anil munkari wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yadau anhum israhum wal aghlal allati kanat alaihim. Sai ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'u an-nura alladhi unzila ma'a ulaika humul muflihun, kamar yadda yake a Araf aya ta 157. To kowane annabi in Allah ya turo yakan turo shi da mataimaka. Sai dai babban malamin Ƙur'ani Sheikh Abubakar Mahmud Gumi, Allah ya gafarta masa, ya ce Annabi Lutu aka turo ba a taimake shi da sahabbai ba, sai ya sha wahalan da'awa. Amma koma bayan nan kusan kowane annabi ya zo shi da mataimakan da suka taimaka masa. So kula ga wannan, sai Allah ta'ala ya ci gaba da bayyana mana siffofin mataimaka annabawa. Kuma ana gaya mana ne don ni da kai mabiya annabawan mu yi koyi da wannan siffofi din a wajen neman taimakon Allah, wajen yi wa addini hidima, wajen neman rayuwar duniya, wajen neman dukkan abin da zai amfane mu lahira da duniya. Sai mu yi koyi da irin waɗannan siffofi. Sai Allah ya ce wa ma kana qaulahum, maganar su masu koyi da annabawan sahabban nasu bai kasance ba illa kawai face an kalu, sai su ce lokacin da suke neman taimakon Allah, rabbana ghafir lana, ya mahalicci mu ka gafarta mana. Wa ma kana qawluhum, menene khabaru kana a nan? Ina ɗaliban nahawu, menene khabaru kana? Na'am, khabaru kana shine qawluhum ɗin nan. Ina ismu kana? An qalu shine ismu kana, an kano shine ismu kana, khabaru kana kuma qaulahum din. To amma sai aka fara gabatar da khabaru kana ya zama muqaddam, ismu kana kuma ya zama muakhar. Wannan shine mu'jiza da fasahar Qur'ani. Magana su bata kasance ba dukkan mabiya annabawa siffarsu da ake son ni da kai mu yi koyi a duk abin da muka saka a gaba, na neman lahira ne, na neman duniya ne, na neman taimakon Allah ne, umarnin Allah muke bi, abinci muke nema mu ɗauki nauyin iyalinmu, mu koyi wannan siffa. Suna aikin alheri, suna filin daga, amma cewa suke rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Kaga siffar mutanen kware. Me dalili? Saboda ɗabi'ar mutanen ƙwarai, ko suna aikin alheri ba sa gamsar da kansu cewa su ɗin su ne. Abin da suke shine ya Allah karɓi ba don halinmu ba. Kullum rayuwarsu bainar raja wal khawf ne, suna kai kawo tsakanin kwaɗayin aljanna da kuma tsoron wuta. Duba maganar illa an ƙalu rabbana ghafir lana, Allah ka gafarta mana. Kuma suka ce rabbana. Ya aka ya zama rabbana bai zama rabbuna ba? Saboda akwai harafin nida mahazufun a nahawu. Illa an qalu ya rabbana ghafir lana ne, sai aka goge ya din. Kaga da sai zama ya rabbana, rabbana sai zama rabbu din mudafun ne, na din kuma mudafun ilaihi. So magana su idan suna hidima ko suna taimakon addini suna cewa rabbana ghafir lana, ya Allah ka gafarta mana, wa israfana fi amrina, da kuma wuce gona da irinmu, rashin tsayawa kan iyakokin Allah. Kalmar israf A mafiya yawa muna fassara ta da cewa wuce gona da iri ko a ce almubozaranci. Amma asali a Larabci ma'anan israfi shine ko gagara isa inda aka ce ka isa, ko kuma wuce gona da iri, duka sun shiga cikin israfi. Amma dai Ƙur'ani ya fi aiki da israfi ɗin a babin wuce gona da iri fiye da gagara isa inda aka ce. So siffar suna cewa, ya Allah, ka gafarta mana, na farko. Na biyu, wa israfana fi amrina, kuma ka yafe mana kasawarmu. Fi amrina ai bi ma'ana fi sha'anina, duk wani abin da muka kasa a ciki, ko na bautanka ne, ko na ɗaukar nauyin iyali ne, ko na taimakon addini ne, ko na kiyaye harshe ne, ko na gani ne, duk inda muka kasa, ya Allah, ka yafe mana. Na uku, wa sabbit aqdamana, ka kuma tabbatar da dugaduganmu akan daidai. Addu'a ta nawa kenan? Ta uku. Ta huɗu, wansurna alal qaumil kafirin, ya Allah, ka taimake mu akan jama'ar da suka bijire maka. Duk wanda ya juya maka baya, Allah, ka taimake mu akan sa. Kaga addu'o'i huɗu suke. Na farko me suka ce? Rabbana ghfir lana. Na biyu, wa israfana fi amrina. Na uku, wa thabbit aqdamana. Na huɗu, wansurna alal qaumil kafirin. Wato fa a filin daga suke, amma ba cewa Allah suke baka ga mun taimaki addinin ka ba, ba haka suke yi ba. Me suke cewa? Allah, ka karɓa ba dan halinmu ba. Kuma dukkan bayin Allah na ƙwarai tun daga magabata haka suke, ba sa gamsar da kansu su na ƙwarai ne. In suna aiki suna zargin kansu cewa kai, abin nan mun yadda ya dace kenan. Aran ma kar na yi ta magana ne kadai, bari in baka dama ko da.
وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم. والذين يؤتون ما آتوا وقلوبهم وجلة أنهم إلى ربهم راجعون. أولئك يسارعون في الخيرات وهم لها سابقون.
Ya ishe ga haka aramma. Ya isa haka ko? Aramma ba mu misalai guda biyu. Misali na farko yana bayyana mana halin babanmu Ibrahim da Annabi Ismail. Allah ta'ala ya ce, wa idh yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Isma'ilu rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim. Zai zama Suratul Baqara aya ta 127. Allah ta'ala ya ce a daidai lokacin da yarfa'u Ibrahimul qawa'ida min albayti wa Ismail, Ibrahim yake sa qawa'id shine foundation, yake asalin yin foundation kamar yake DVC na ɗakin Ka'aba. Ɗansa Ismail na taimaka masa, suna gina ɗakin Ka'aba da yanzu muke kallo a matsayin alƙibla muke sallah. Amma ba cewa Allah suke, Allah ga muna gina maka ɗaki ba, cewa suke, ya Allah, karɓi daga gare mu, rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim. Annabi fa bai gamsar da kansa shi shi ba ne, amma duk da haka yana aikin, yana cewa ya Allah, ka karɓa. Saboda jama'a, mun san fitina da jarrabawar rayuwar duniya mafi girma shine rashin sanin aikin da muke, shin ana karɓa ko ba a karɓa. Babu jarrabawa ga mai imani da ta kai wannan, saboda yin aiki babinsa daban, karɓan aikin babinsa daban a wurin Allah. Baka jin Ƙur'ani ya ce maka innama ya taqabbalu Allahu minal muttaqin? Ko da cikin Suratul Ma'ida aya ta ƙarshen aya ta 27, Allah yana karɓan aikin masu takawa ne. Sahabbai duk da Allah ya gafarta musu, ba su gamsar da kansu su su ba ne. Ibn Abbas, Allah ya kara masa yadda, ya ce inda na taɓa yin sujada ƙwaya ɗaya a ƙasa da nake da yaƙinin Allah ya karɓa ya rubuta mun lada, da na samu peace of mind, kwanciyar hankali, da na cewa na taɓa shiga cikin masu takawa, tunda ya ce aikin masu takawa yake karɓa, da na samu kwanciyar hankali. Inda ya taɓa yin ba fa sallah ba, ba fa azumi ba, a'a, sujada ƙwaya ɗaya, maybe ba ta wuce sakan 10 ba, a ce ya taɓa ji a record a tarihi Allah ya karɓe ta ayyukansa, da ya samu kwanciyar hankali. Shine ko ba komai ya taɓa zama mai takawa.
Amma a yanzu sai mu yi aikin ba ma tunanin shin an karɓa ko ba a karɓa ba. Allah bai karɓan aiki sai wanda ya cika sharaɗi biyu. Na farko, aikin da aka yi don Allah. Na biyu, aikin da aka yi koyi da annabin da Allah ya turo don ya koya mana yadda za mu bauta wa Allah. Dukkan aikin da bai da wannan sharuɗa biyu, Allah baya karɓansa. Na farko, mu yi don Allah. Hatsarin, Sheikh Muhammad Nasir rahimahullah ke cewa bin sunna ya fi sauƙi, saboda kana iya gani a zahiri, tun daga sa kayan mutum, ya dace da sunna ko bai dace ba, kabbara harama ya yi ko bai yi ba, ta da ikama ya yi yadda fiye halitta yi ko bai yi ba. Ya ce ita a zahiri ake ganin abubuwa da yawa. Mafi wahalar shine yi don Allah, shi kuma ba a ganinsa, sai dai kawai a yi wa juna zaton alheri. In ce ina zaton wane don Allah yake yi, ya halatta ka faɗi haka, ina zaton wane don Allah yake. Amma mutumin da Allah bai ce yaƙinan dan shi yake ba, kai saka sani ba. Sai dai mu yi wa juna zaton alkhairi. Kaga Qur'ani sai ya ce Annabi Ibrahim da Ismail suna gina Ka'aba, amma ba su yi wa Allah tunƙaho suna gina ɗaki ba, sannan ba su gamsar da kansu su su ne ba, tare da matsayinsu na annabawa ne, amma suna addu'a, "Rabbana taqabbal minna innaka antas sami'ul alim." Misali na biyu da aran ma ya kawo mana zai zama cikin Suratul Mu'minun ko, "Walladhina yu'tuna ma ata wa qulubuhum wajila", zai zama aya ta 60. "Ula'ika yusari'una fil khairat" zai zama aya ta 61 a Suratul Mu'minun. Allah ta'ala ya ce bayin Allah su ne waɗanda suke zuwa wa abin da aka ba su, wa qulubuhum wajila, zukatansu na kaɗawa, wato suna aikin alkhairi zukatansu na kaɗawa. Nana Aisha radiyallahu anha da ta karanta wannan aya sai ta ce wa fiyayyen halitta, su wane ne waɗannan mutanen da su suke aiki kuma zukatansu na ta buguwa dab dab haka, hankalinsa ya gagara kwantawa? Kuma Allah duk da haka ya ce annahum ila rabbihim raji'una, zuwa ga Allah suke komawa. Kuma ya ce ula'ika yusari'una fil khairat, kuma suna gaggawa cikin alheri. Su waye? Annabi ya ce ba su ne 'yan giya ba, ba su ne barayi ba, ba su ne 'yan luwaɗi ba. Ya ce su ne muminai bayan Allah na ƙwarai da suke sallah, suke azumi, suke zakka, suke aikin haji, suke sadaka, amma hankalinsu ya gagara kwanciya, wannan aikin da suke ana karɓa ko ba a karɓa. Waɗannan su ne Allah ya kira wa qulubuhum wajila. Jama'a, ba aikin bashin an karɓa? Babu tabbas. So kula ga wannan, idan muna yi wa Allah aiki ko muna bauta masa, kar mu riƙa jin wai yi wa Allah gata muke yi. Duk aikin da muka yi, kanmu muke yi wa gata. Na sha baku misali, ba a sarki sai da gari da mutane, ba a ciyaman sai da gari da mutane, ba a liman sai da masallaci da masallata, ba a mai tafsiri da mai jan baki sai da masu jin tafsiri. Wannan a duniya kenan. Amma in ka zo al'amarin Allah, tun gabanin a yi mu Allah Allah ne, bayan an halicce mu Allahn Allah ne, bayan mun ƙare a duniya Allah Allah ne. In duk mu bi Allah, Allahn Allah ne. In duk duniya ta bujircewa Allah, Allah Allah ne. In mun je filin kiyama, Allah Allah ne. In wasu sun je aljanna, wasu sun je wuta, Allah Allah ne. Ko da mu ko ba mu, ko da bautar mu ko ba mu, wallahi Allah Allah ne. Babu abin da muka yi muka bashi wani matsayi wai dan mu mun yi shi. Dukkan sunayen Allah masu kyau da muke karantawa, Allahu, Ar-Rahman, Ar-Rahim, Al-Malik, Al-Quddus, har zuwa ƙarshe, ko duk babu mu, suna ɗaya ba zai gushe ba. Saboda me? Saboda ba mu muka mai da shi Allahn ba. Ko babu mu, Allahn Allah ne. Ɗan adam ne sai da kai yake zama wani abu. Sai iyalinka ta amince ka aure ta ka zama mai magidanci. Amma in kana da gida 10 Abuja, in gwauro kake, kai ba magidanci ba ne, kawai wanda ya mallaki gida ne. Kuma in baka aure ta ba, bata zama mai ba, bata zama mata ba. Har yanzu tana mara aure ne sai ka aure ta. Ashe kenan kana neman taimakonta ka zama magidanci, tana neman taimakonka ta zama iyali a gida. Amma Allah shi Allahn Allah ne. Ko mun yi ko ba mu yi ba, ko da mu ko ba mu, ko mun amince ko ba mu amince ba, Allah Allah ne.
Mu ba mu mai da shi haka ba, kuma ba mu da gudumawa ko ƙwaya ɗaya ta bashi matsayin da Allah yake kai. Babu ita. A duniya ne muke bukatan 'yan adam mu zama wani abu. Ko asibiti ka gina, in ba likitoci ba marasa lafiya, sunansa ba asibiti ba, kawai gini ne da ɗakuna, amma ba asibiti ba ne. Amma al'amarin Allah baya bukatan kowa a cikinmu. Jama'a, bautan Allah da muke, kanmu muke taimaka. Yi wa al'umma hidima da muke na taimakon marayu, gajiyayyu da kaza, ba wai Allah muke taimaka ba, kanmu muke taimaka, saboda mun yi abin da yake so, mun taimaki addininsa, amma sakamakon taimakon zuwa gare mu zai dawo, ba zuwa gare shi zai koma ba. Dukkan abin da muke a duniya ba zai kara masa daraja da taki ɗaya ba. In muka juya baya, ba za mu rage masa daraja da taki mai ƙwaya ɗaya ba. So da haka, bayan Allah na ƙwarai, idan ma suna aiki, suna tuhumar kansu, suna ƙalubalantan kansu, saboda tsarkake zuciya ya fi komai wahala a duniya. Muna roƙon Allah ya tsarkake mana zukatanmu. Allah ta'ala ya ba mu ikon yi don neman yardarsa. Na'am.
فآتاهم الله ثواب الدنيا وحسن ثواب الآخرة والله يحب المحسنين.
Fa'atahumullahu.